وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ya yi daidai da 10 ga watan Ramadan. Wani ya ce yana jira ya ga 10 na marmari ya zo. Hijira 1442, kuma ya yi daidai da 22 yau ga watan 4, 2021, kamar yadda ake faɗa a miladiya.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
To wannan sura tana ci gaba da bamu bayani akan abin da ya shafi mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, ko kuma fafata wanda ake tsakanin Annabi Ibrahim da waɗannan mala'iku da Allah ya turo su masa albishir da cewa zai samu haihuwa. Da aka gama abin da za a yi, an karkare, yanzu Annabi Ibrahim ya samu nutsuwa. Qala fama khatubukum ayyuhal mursalun? Ce manzanni, ku ba mu me labarin ku, tunda ai yanzu na ji albishir, kuma na yadda nama ba zai ciyu ba saboda ku manzanni ne, ai ku mala'iku ne. La ya'kuluna wala yashrabuna wala yanamun. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Aikin su tasbihi dare da rana, ba sa denawa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah duk umarnin da aka ba su, suna aikata abin da aka ba su umarni ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya je sama ta ɗaya sai ga ba wani wajen da za ka iya tsayawa sama ta cika dam, ko dai mala'ika yana ruku'u ko wani yana sujjada, suna subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Amma kaga mu akwai lokacin bacci, akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin fita neman abinci, akwai sauran harkar rayuwa, akwai lokacin a huta, akwai lokacin ibada. Kaga sauƙi muka samu. Shine yake tambaya, to fa ma khatubukum ayyuhal mursalun? To me labarin ku kuma? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Suka ce an tura mu ne wajen wasu mutane masu laifi. To ba a kira aikin ba sai aka ce mujrimun. E, kasancewar mujrimun ya tattaro kowane laifi. Idan an ce mujrimi shine wanda yake kowane irin laifi. Isa in kuna duba da ana kawo wani kissa ya ce Larabawa kun san suna iya, akwai tafsirin da Larabawa suke sani a lugar Larabci kawai, akwai tafsirin da ba wanda ya sani sai malamai, akwai tafsirin da ba wanda ya sani sai Allah. To irin wannan tafsirin da suke sani a larabcin, wani Balarabe ya zo ya samu ana sallah, ya shiga masallaci, da gama karatu Aka yi Fatiha, sai liman ya ce alam nuhlikil awwali, ma'ana shi ne a ce ba mu halakar da na farko ba. Shi kuma ya zo ya shiga sahun gaba, sai ya koma da babbaya. Ya ji an ce alam nuhlikil awwali, kaga shi ya ɗauki abun a larabce kawai, kuma halakar da na farko ba, kuma ya gan shi a sahun gaba, sai baya baya ya koma. Yana komawa sai ya ji summa nutbi'uhumul akhirin, lace sai na biyo da na ƙarshe. A'a, to daman sunansa mujrim, sai lallabo sai dawo sahun tsakiya. Sai liman ya ce kazalika naf'alu bil mujrimin, sai ya ce daman wannan sunana yake son kira, sai ya gudu a masallacin kawai. To kaga wani irin fahimta ne nashi. Wai wani da ya je samu liman da ya ɗauki suratul baqara, sai da ya dire ya ruku. Ka san an da kuko da aka yi raka ɗaya sai ya gudu. Yana zuwa wani masallaci da aka yi kabbara, sai ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sai ya ce kaifa bil baqara wal fil. Yace suratul baqara ma yaya aka kare ta balle suratul fil. Kaga sai ya ɗauki abun yanda surar take aka girman jikin abun yake, ka ko ba haka ba ne. To shine kaza qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, an turo mu ne zuwa ga mutane mujrimai masu aikata luwadi. Me za a musu? Za a halakar da su. Ta yanda aka halakar da su, aka turo mala'ika ya ɗauki garin daga ƙasa ya yi sama, sai da aka je sama ta ɗaya sai Allah ya ce juyo da su. Aka juyo da su taka-taka aka kifar, sai Allah ya ce a musu ruwan wuta. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik. Aka kifar da su. Har yanzu ƙasar Sadum, garin Sadum yana nan tsiro baya tsirowa a wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce da sahabbai, sai ya ce ku tsaya a nan aka halakar da mutanen Annabi Lut. Duk wanda ba zai wuce wajen nan yana kuka ba ta ya koma. Ina jin tsoron kar abin da ya same su ya same ku, amma in ka san za ka wuce to ka fashe da kuka sannan ka wuce. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, ba kuna wucewa in za ku tafi kasuwanci da safe ba, wa billahi da daddare, afala ta'qilun, ba za ku zama masu hankali abin da ya samu mutanen nan ba. Da Annabi Lut ya zo ya ce ata'tuna dhukrana min al'alamin, yanzu don Allah ku rasa wanda za ku je wa sai namiji dan uwanku. Dan Allah jama'a, me abin sha'awa a jikin namiji? Wani sun gungum kaman fila, kaga mutum, me abin sha'awa a jikin namiji? Mace ita ne take da abin sha'awa a jikinta ai. Ka duba ko fatan namiji da na mace, malam ka kalli matar ka ga sai ka ga fatan ka kamar an bara goyi, ma naka kuma bambanci da kadangare ba yawa. Namiji kenan. Allah ya namiji da gemu. Kuma Aisha ta ce alhamdulillahi alladhi zayyana ar-rijala bil lihya. Amma mace in ta yi gemu ma aka ce ta aske. Yanzu in mace ta yi gemu ma za ta kallu ne? Suna wani gari a jihar Bauchi wa Bununu, ai ba za ta kallu ba. Ka gane ko? Allah ya yi mace, ka duba da wuya ka ga mace ta daga hannu ka ga jijiyoyi, ya ga sumul. Ko ba haka ba? Bahaushe, ka duba mace, Bahaushe sai ya ce budurwa. In ji masana Hausa suka ce ai kaman daga ruwa ne, kaman abu ka taba shi ne, kamar yanzu tumatir kaman ka taba ne. Suka ce tsohuwa kuma daga tsotsewa ne, ai ta riga ta tsotse yanzu. Na tsotse mangwaro kan ba sauran sallan a jefar ba ne. Ba ana cewa matashi ba, ta ana burin ya tashi ya tashi har ya zama wani abu. To ka duba yadda tsarin mace yake, mace ba za ta iya gudu ba, mace ba za ta yi aikin wahala ba. Ka duba idon mace sai ya gan shi farisal, amma idon namiji gan shi jajazir. Ko ba haka ba ne? Hatta bugawan da zuciyar namiji yake ya ninninka na mace. Ya fi ta ƙarfin jiki, ya fi ta ƙarfin tunani. Yanzu in jargwada 10 za su shigo masallacin nan ba su isa tsaye da karatu ba, duk bala'insu sai yan agaji sun yi waje da su. To amma wallahi in masallacin nan aka tara mata, ɗan halaliya zai watsa masallacin nan kaf. Ko ba haka ba ne jama'a? To ashe kaga ai mace ita ne za a gani. To amma sai mutum duk ya bar mata sai ya tafi wajen maza. A ce a ta'atuna dhukrana min al'alami, ku dinga zuwa wa maza. Ko dabbobi, ba kowace dabba ne take bin namiji dan uwanta ba. Amma yau mutum wai shine zai je wajen namiji, wani dan boka ya ce zai samu kuɗi, wani kuma dan tsatsan jaraba.
Wani dan neman mulki, wani dan neman abun duniya. To idan mutum ya je wa matarsa mata dubura, liwaɗi ne ƙarami, Allah ya tsine mar albarka. Mal'unun man atan nisa'a fi adbarihinna. Wanda ya je wa mace ta dubura, in ji manzon Allah, shi ma Allah ya tsine mar albarka. To me kake tunanin wanda ya je wa namiji kuma dan uwan shi? Shi yasa aka ce idan kuka samu mutum yana luwaɗi, a kashe da wanda ya yi luwaɗin da shi ɗin duk a kashe su. Abdullahi dan Abba zai ce shi a fahimtansa ma in aka kama mutum yana luwaɗi, a je garin a samu benin da ya fi kowanne tsaye, sai a ɗaure shi, sai a wurgo shi, sai a ta jifansa har ya mutu. Ya ce domin mutanen Annabi Ludu sai da aka ɗaga su sama aka kibar da su. Duba fa. To wani nashi ya wuce nan, sai ya je wa dabba. Ka mutum yana zina da kaza, matsiyaci, agwagwa, tinkiya, akuya, waye, jaki ko jaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man atal bahima faqtuluhu wa qtulul bahima. In mutum ya je wa dabba, a kashe shi, a kashe dabbar. Ya kace to dabban laifin mai tai? Sai aka ce li Allah yuqalu hadhihi hadhihi, dan kar ta zo tana wucewa ana cewa kun ga waccan ne fa wani yayi wani abu da ita. Na abu na biyu, ana tsoron kar ta aiko wa mutane wani irin abu ya zama mutane damuwa. Kai malamin fiqh wasu suka ce in an yanka kar a ci nama. Wa janyo mata mutum? Ka duba mutum da tsiya. An yi wani ya je gona, sai ya ga wani mai kuɗi a garinsu yana lalata da jaka, suka haɗa ido. Haba malam, da kuɗi ya zo, don Allah, kaga rashin gaskiya ko? Taimake ni, ga kuɗi, karɓi kuɗi. Ya je ci gaba da badakansa. Idan kuɗi suka ƙare, daga an yi sallah a masallacin anguwansu da wannan mai kuɗi yake, kawai sai ya ɗauki makirfon, sai ya yi kukan jaki, sai ya koma ya zauna. Wannan da asusu ba zai sake dawowa, ce ka taimake ni, ya sake cika masa. Kaga shi kan jari ya samu ai. Eh, jari ya samu. Eh, Allah ya sauke. To kaga jama'a, wannan ya saba da ɗabi'a. Idan da gwanda sau dubu gwanda mai zina da mai luwaɗi, domin ita zina a ɗabi'a akwai ta. Na mutum wajen mace je ɗabi'ance ya yi daidai da ɗabi'a, sai dai ya aikata haramu. Amma zuwa wa namiji ai ya saba da ɗabi'an ɗan adam, balle zuwa wa dabba. To amma duk wanne ne ba a yi jama'a. Yan sai aka kawo robot ma, a kawo ya yi mutum mutumi na roba ko menene, mutum ya ki aure ya je siyo matar roba, kaga ya shiga uku. Ta ki aure ta so namijin roba. Kaga duk waɗannan shegantaka da ake, duk fa alaman tashin alkiyama ya zo ne, alamu ne na tashin alkiyama. Sai aka zo aka manna wa mutane talauci, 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 karka kuskura kai aure, amma kuma ba a hana ka kuma mu'amala da matan banza ba kuma. Haka ai wancan ya dace a hana. Idan talauci zai kashe mutum ya mutu da imani, ai gwanda wannan. To shine suka ce an tura mu wajen mutanen mujrimai, za mu halakar da su. Lokacin da mutanen Annabi Lutu suka isa, aya za ta gaya mana a gaba in Allah ya yarda. A nan sai suka ce illa ala lutin, sai dai mutanen Annabi Lut, iyalan gidansa, ahalu ne. Inna lamunajjuhum ajma'in, za mu tseratar da su katokan. Da haka karku damu, Annabi Ibrahim, karka damu, za mu tseratar da mutanen gidan Annabi Lutu duka. Amma fa illa imra'atahu qaddarna innaha laminal ghabirin. Amma matarsa, Ubangiji ta'ala ya kaddara bisa ga aiken da ya mana, ita za ta wanzu cikin azaba. Jama'a, matar annabin Allah ne wannan, amma annabin Allah daban, ita daban. Me ya faru? Munafuka ce. Daraballahu masalan lilladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya ba mu labarin waɗanda suka kafirta, matar Annabi Lutu, matar Annabi Nuh. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, suna ƙarƙashin mazajensu bayan Allah, annabawan Allah, amma fa khanatahuma, suka ha'ince su. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukulan nar ma'a ad-dakhilin. Wannan bai musu amfanin komai ba, ranar tashin alkiyama za su shiga wuta tare da masu shiga. Idan jama'a ya zama matar annabin Allah ta ha'ince shi ta shiga wuta, wa ya rage? Isa haihata haihata da mata. Haka duk yanda kake ganin mace, to sai a hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula minar rijali kasir, Maza in ka dinga irga 100% sai ka gaji. Amma sai ya ce walam yakmul minan nisa'i illa. Sai ya ce amma mata ba a samu 100% ba sai haka. To matansa ma ba su kare ba. In dai haka ne ya kasa matansa ma ba su kare ba. To balle a shigo sauran matan sahabbai, balle saura, balle saura. Dole ka yadda mata na bata ciki, taka ma bata ciki. Ko ba haka ba? Amma ya ce maza kan 100% suna da yawa. Ka dinga lissafawa. To amma mace, ka duba Qur'ani ba, sai ya ce Allahu a'lamu bi imanihinna. Allah kaɗai san imanin mace. Shi sa su ba a ce musu, ba a condemning ɗinsu duka, ko ba a sahaha su duka. Allahu a'lamu bi imanihinna. Allah shi ya san imanin mata. Ka duba lokacin da aka zargi matar manzon Allah Aisha ta yi zina, iyazu billah. Manzon Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce, an ce matata ta yi zina, me kake gani? Sai ya ce ni ba zan taɓa yadda da iyalinka sun yi zina ba, amma ni ba na aminta da mace kowace ce. Sai ya ce a kira bai wata a tambaya, ita ce Barira. Ana kira bai wata, Sayyidina Ali ya tashi ya kwandara mata mari. Me yasa ya mare ta? Dan kar ta yi ƙarya. Kaga wannan fatun ba a yi tambaya ba ta ji mari, in ta yi ƙarya za a ƙare. Me kika sani dangane da Aisha? Ce wallahi ba aibin Aisha ko ɗaya, sai dai sakaci kaɗai. Sau da dama aka shanya gari za ta bari akuya ta cinye. Shi kaɗai ne na san illata. Shi yasa wani malami ya ce ita mace da kake ganinta ta biki wahiya zalima. Ita za ka ga tana kuka amma kuma ita ce matuciyar. Yanzu matarka ko ma matar waye, in kun yi fada, in ita ne da gaskiya ma ita ne da gaskiya, in kai ne da gaskiya ma ita ce da gaskiya. Ko ba haka suke ba? Sai ta fashe da kuka. Wallahi in mutum bai san mace ba, in yazo sai ya kama jin tausayin ta, ya ɗauka da gaske ne. Amma duk kukan da zaka ga mace tana yi, kar ka ɗauka wannan kukan gaskiya ne. Amma wallahi in ka ga gemu yana kuka, haba malam, to wuri yayi wuri. To da haka ita ta biki wahiya zalima. Zaka tana kuka kuma ita ce azzalima. Ta cuci namijin, ta ha'ince shi, ta zalunce shi, kuma ta zo tana kuka, ita ba a son ta, ita an tsane ta, ba a ganin darajarta, waye waye, ta maganganu. Saboda me? Saboda sun mallaki idonsu wajen su iya kuka lokaci ɗayan da suke so. Isa wani malami ya ce in za ka auri mace, la tankaki tawilata walal qasirata wala sauda wala bayda. Kada ka auri mace doguwa, kuma kada ka auri guntuwa. Kada ka auri fara, kuma kada ka auri baka. Yayi haka wani malami da ya ce duk wayannan hudun ka rabu da su, kar ka kuskura ka ɗauko doguwa, kuma banda guntuwa, kuma banda fara, kuma banda baka. Ya kace alga wata malam ba a gane ba, ya ce abin da yake nufi da doguwar shine in ba mai wadata ne kai ba, in ka je ka ɗauko mata a can dogon wani nisan duniya, to aiki ya same ka. Yanzu in ta yi yaji tana Lagos, a zo a sasanta, sasantawan bai ba, sai ka sake dawo an je an sake sasanta, a ce ana so a zo da waliyai, ka yi kuɗin mota a koma, kafin a sasanta ka da ku da kanka ba za a sake batawa ba. Ce kuma banda guntuwa, guntuwa kuma yanzu yarinya makwabciyar ku ne, ga gida ga gida, sai ka aura, to duk sirrin gidanka yana gidansu. Yau kaza aka dafa a gidanka, ai ka dawo ma kana kwance a gida da rana, ka gifo gidanka ne an ji ana gulman ka, ka kwanta sai me? Duk sirrinka. In gidanka ana cin shinkafa kwano ɗaya ne, ‘ya'yan gidan sai su zo su zauna, ya ci kwano biyu, ka yi magana ce ka ji ɗan gidan ɗan ji kamar wata, ka yi shiru kuma su kashe ka. Ko ba ka ba ne jama'a? Wani bawan Allah yana zaune a ƙofar gidansa, sai ya ga mata sun fi 10 suna tafiya. Hira ba yake da wani, ce dakata, ya daga hannu, Allah ya Allah ka sa wa'annan matan ba gidana za su shiga ba. Suka wuce, ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah. Ya ce kar ka auri farasol. Farasol kuma ita ce wanda ta ninninka ka ilimi ta kowane ɓangare. Gane? Kuma kar ka auri baka, ta ce jahila fitub nan kuma. Mun gane? Wallahi mata da kake ganin su malam sai dai a yi haƙuri da su. Matar annabin Allah fa.
In ana maganan wa'azi an aka ce Annabi Nuhu, an gama. In ana maganan wa'azi aka ce Annabi Lutu, an gama. Amma duka matan sun zama maha'inta. Abin da take yi, sai ta ce wa maza, idan yayi baki maza zan kunna wuta a gidana, in kun ga hayaki ya tashi a tsakiyar gidana, to baki maza sun zo, sai ku zo ku. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Kaga shi kawai sai ga hayaki bai sani ba, ashe ta yi mitin da wasu maza a wajen mugaye, za a zo a cutar da gidanta. To mace wata kuma masifar ta yana nan a kishi, ba dama mijinta ya karo mata. Anan nan wani ya zo mun tambaya ya zai, matarsa ta ce masa don Allah tana son sa iyaka, amma saboda son da take masa ba za ta hana shi ƙara mata ba, amma don Allah in ya tashi zai karo mata ya taimake ta ya sake ta, dan tana rantse masa da Allah duk ran da ya karo wata mata a ganin nan za ta mutu. Ya za a yi? Nace ka karo ta mutu mu je janaza. Me a ciki? Me a ciki? Tana kuskura ta da rikici. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris ya ce duk wanda yake da mata guda ɗaya to bai tabbatar da mahaukaciya ba ce ko tana da hankali, sai ran da ya karo da hankalin nan kaga abun mamaki, ka kasa bacci, ka kasa zaune, abubuwa su harɗe ma, sai in Allah ya taimaki mutum. Mutum da gidansa wa mace ta tare shi wai in ka isa ka sake ni, e ba wanda isa ya kamun wata mata nan gidan. Ka ji fa malama fa, ya gina gidansa ya auro ki, ba wanda isa ya shigo mata da wata nan. A minti malam a sakan 30 ya auna ta fa. Yanzu in ransa ya bace ce na sake sake uku, ta sakun fa kenan. Amma kaga ba ta ganin wannan, bai isa ba. A ta rigima. Wannan masifa ne. Kishi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba al-jihad ala rijal wal ghayrata ala nisa. Allah ya sanya jihadi akan maza, kishi akan mata. Duk matar da ta yi haƙuri da kishi, dan namijin da ya haƙuri da jihadi, to suna aljanna. Wata yarinya babanta yayyayi ta aure, ta ce nan duniya ba za ta yi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ta ya kawo ta gaban, sai baban ya ɗauko ta ya kawo ta gaban Annabi, ya ce wannan na yi na yi ta aure ta ki. Manzon Allah ya ce yarinya, me yasa ba za ki aure ba? Ta ce ya Rasulullah, ba zan yi aure ba sai ka gaya mun me haƙƙin miji. Sai ya ce to, ya ce miji inda daga kansa har diga-digansa a samu jini da ɗiwa na zuba, ba ki sa zaninki ba, ba ɗan kwalinki ba, ba lifayanki ba, ba hannunki ba, ki goge mar, ki goge mar da harcenki, to ba ki yi abin da za a ce kin ba da haƙƙin miji ba. Sai ta ce wallazi ba a saka bil haqqi nabiyyin la atazawwaju abadan. Wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ni ba zan yi aure ba, dan ni ba zan iya sauke haƙƙin miji ba. To sai manzo Allah ya ce baban to ran da ta so aure ka aure da ita, in ba ta so ba ka barta. Ta ce ba za ta iya sauke haƙƙin ba. Yanzu kana jin mata nawa suka gara sauke haƙƙin mijinsu? Wai me yasa ka ji manzon Allah da ya leƙa wuta ya ce ya ga mata dankam, maza kuma ‘yan kaɗan a cikin wuta? Sai da ya leƙa aljanna kuma sai ga talakawa kaca-kaca a gidan aljanna, maza da ‘yan masu kuɗi kaɗan. Mata suka ce yaya? Sai ga abin da ke faruwa. Isa ba namijin da Allah ya halice shi a gidan aljanna ya ajiye shi, amma duk Allah ya cika aljanna da matan hurul ɗin, dan ya san matan duniyar nan za a yi tsiya-tsiya da su su yi wuta mu wuce aljanna. Ya san za a yi tsiya-tsiya da su. Kuma duk darajar mutum da kake gani, wallahi mace za ta iya zubar da darajar shi, kowaye shi. Abu Zaid al-Qirawani wanda ya rubuta risala da muke karantawa, wallahi ya gamu da wata muguwar mata, irin gashin da take mara. A zuwa ce Allah shiga fita malam ka sake ta. Sai ya ce a'a, wata kin laifin da nake wa Allah a duniya ne yake mun azaba da ita, in naje lahira na huta. Akwai babban malami a ƙasar nan wanda kowa ya shaide shi kasancewa mutumin kirki ne. An ce baƙi yayi, matarsa ta shigo har falo, sai ya kama gemu yana cewa kun gane ko, sai a ɗauka mutumin kirki ne. Ta cici mutuncin shi.